Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Bayyana rashin lafiyar jaruma Ladi Mutuka Raba ya jawo cece-kuce a Kannywood. A jiya wani hoto ya fara yawo na fitacciyar jaruma kuma uwa a masana'antar Kannywood, Ladi Mutuka Raba, kwance cikin yanayi na galabaita, inda aka bayyana cewa tana fama da cutar kansa, ma'ana ciwon daji a Hausa, gami da roƙon 'yan uwa jarumai su taimaka tare da sanya lambobin asusun bankin da za a tura da tallafin. Jim kaɗan hoton ya karaɗe kafafen sadarwar Facebook da Instagram, amma hakan bai yi wa wasu daga cikin jaruman Kannywood ɗin daɗi ba, musamman mata, kasancewar an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. A cikin shafukan da suka taimaka wajen yaɗa wannan hoto har da shafin Kannywood Celebrities, wanda ke kawo hotuna da bidiyo game da al'amuran da suka shafi Kannywood a shafin Instagram, wanda Mansura Isa ta fara da caccakarsa, inda ta yi wani dogon rubutu akan shafin tana nuna ɓacin ranta. Ga dai abin da ta wallafa. Kannywood Celebrities, baka yi mana adalci ba. Akalla da ka tuntuɓi biyu ko uku daga cikin mutanenmu kaga ba su yi komai ba akai, sannan sai ka kai gaba. Muna magana da kai a kafar sadarwa lokaci zuwa lokaci, amma baka gaya min ba. Sannan ina son ka sani kana amfani da hotonmu domin ka samu mabiya. Akalla ya kamata ka kare mutunci da martabanmu da fuskokinmu. Ba wani ko wata fim da ta san ba ta da lafiya, sannan ba za mu yi amfani da account ɗinka mu tura mata kuɗi ba. Mun san yadda za mu yi mu tuntuɓe ta. Kai ka san akwai da yawa daga cikin mutanenmu da za ka yi wa magana kuma za su yi wani abu a kai. Muna magana akan kansa fa, ba ƙaramar cuta ba ce, balle ma a wannan matakin ba abu ne mai sauƙi ba. Ina da tabbacin ko gaban ko tsamiya kai wa magana, wallahi ba wanda zai ji. Akalla ko kare ne yake amfani da kai, wallahi zai kare ka a duk inda ya ganka ko wani naka, balle mutum. Sannan masu zagin mu, kuna tunanin idan mutum bai gaya maka matsalarsa ba kana da yadda zaka ka taimaka musu ne? Dukkaninmu muna da iyali, muna da ƴan uwa da abokan arziki. Wanda ya kawo maka kukan shi, shi kake sharewa hawaye. Allah ya bata lafiya, amin. Rukayya Dawayya ma ta ƙara da cewa, wallahi ko ni ban sani ba, sai dai kawai na gani a social media. Ai Sani Indomie shi ya fara posting a page ɗin shi kafin kowa ya yi. Ya kamata a fara faɗa mana dan an san za mu yi iyakacin abin da za mu iya. Jin wannan jawabi nata ya sa mai shafin na Kannywood Celebrities ya maza ya maiwa da Mansura Isa martani ba tare da ya bari ta huce ba, inda shi ma ya rubuta cewa, kada ki hukunci da abin da baki sani ba Mansura Isa. Bana wallafa irin wannan abin a feji na in yi amfani da account ɗina ko wani abu mai kama da haka a Instagram. Ba ni da matsala da irin haka a cikin industry. Saboda muna tallata abubuwan masana'antar ba tare da samun yabo ko tallafi daga kowa ba. Kaɗan ne suke tallafa mana, suke ba mu ƙarfin gwiwa akan abin da muke yi. Sannan ban wallafa hotonta don raɗin kaina ba, ni ma umarta ta akai da na yi hakan. Ni ma ɗan masana'antar ne, ba wai ɗan jaridar yanar gizo kawai ba. Ni ma ɗan cikinta ne, duk abin da je dawo muna ciki gaba ɗaya, kuma za mu amsa suna ɗaya dukanmu. Magana ta gaskiya ba za ku ɗauki abin da muhimmanci ba idan ba posting aka yi ba, saboda kaɗan daga cikin ku ne suke nuna kulawarsu. Na gode cike da girmamawa, Kannywood Celebrities. Bayan wannan, Rukayya Dawayya sai da ta sake yin bidiyo mai tsawon minti 1 da saƙon 24, inda ta ƙara bayyana ɓacin ranta kan wannan katobara da aka yi musu. A cewar ta an tozarta jarumar sannan an tozarta su. Ga dai bidiyon da ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanmu da asuba, da fatan kowa ya tashi lafiya. To Ubangiji Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ya sa mun shiga sabuwar shekarar musulunci lafiya. Allah ya haɗa mu da alkhairai, da abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya mana maganin sa. Yanzu na tashi da safen nan sai na karo da wani abin takaici a social media. Na ga hoton fitacciyar jaruma kuma uwa a Anti Ladi Mutuka Raba, ana ta posting ɗinta wai ba ta da lafiya, tana fama da ciwon kansa. Har mutane sun fara zagin mu. Gaskiya duk wanda ya fara posting hoton nan a media ba tare da ya gaya mana ba, mu ya cuce mu. Saboda mu ma a media muka gani kamar yadda kuma ku gani al'umma. Dan Allah ku daina zagin mu akan abin da ba ku da tabbacin me ya faru. Mu ba wanda isan ba ta da lafiya. Mu kanmu a media muka gani. Waɗanda suka ɗauka suka yi posting su ne suka cuce mu kuma suka cuce ta. Saboda na tabbatar duk wanda ya sani Ba ni kaɗai ba, iri na da yawa muna nan da yawa wanda za mu iya tsaya mu taimaka. Amma kawai saboda tsabagen su tozarta ta, sai suka fara saka abin a cikin midiya. Gaskiya fi sabilillah ba ku mata adalci ba. Wannan ba soyayya kuke mata ba, kuma mu ma ba soyayya kuka yi mana ba. In kuna ganin kun yi ne dan ku burge, wallahi kun yi ne dan ku tozarta kanku. Ba ita kuka tozarta ba, kanku da kanku kuka tozarta. Tsakani da Allah da Annabi, wannan ai ba tsari ba ne. Gaskiya ba a kyauta ba.
Muna fata Allah Ubangiji ya bata lafiya, masu niyyar taimakawa Allah ya ba su iko. Amin. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.